نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله. Mun dawo karatu cikin wannan littafi Al'adabu al-Mufradu na Imam al-Bukhari, ɗaya daga cikin littafan musulunci wanda suke karantar da tarbiyya. Za mu tashi a nawa littafin kenan, babi na 262, babul a'rabiyya, babu al'arabiyya. Wannan babin zai yi bayani game da zama a bayan gari, al'arabiyya, wato mutum ya koma bayan gari ya zauna, ya fita cikin jama'a. Akan ce al'arabiyya, akan ce at-ta'arrub, babun fita, mutum ya fita ya je bayan gari ya zaman sa a can. Hadisi na 578. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبو عوانة عن عمر بن أبي سلمة عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، daga Abi Huraira Allah ya ƙara masa yadda, Abi Huraira ya ce, Al-kaba'iru sab'un, al-kaba'iru sab'un, manyan laifuka guda bakwai. Kaga ya kona hadisi da ake cewa manzo Allah yake cewa wanda ya nisanci manyan zunubai to ƙananan zunubai ana kankare mishi. Ƙarƙashin ayan da Allah ya ce in tajanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum, in kun nisanci manyan zunubai to ƙananan ko ba ku yi istighfari ba za a yafi. Sai ce to waɗannan wanda ake nufi in ka nisance su ƙananan ma ko baka yi istighfari ba za a yafe, to guda bakwai ne a wannan riwayan ke. Al-ishraku billah, lalle wannan babban kabira ce, mutum ya hada Allah da wani. Duk inda ake karatun tauhidi ka je wannan wuri. In ka rasa tauhidi ka rasa asali. In ka nisanci tauhidi to ƙananan zunubai ko baka yi istighfari ba sai a yafi. Wa qatlun nafsi, da kashe rai, mutum ya kashe rai ba tare da hakki ba, Allah ya kare mu. Wa ramyul muhsanat, da jifan matan kirki. Yarinya mace ta kare kanta ta natsu, a jefe ta da zina, wannan babban zunubi ne. Wal a'rabiyatu ba'da al hijrati, da janyewa mutum ya koma bayan gari, ya koma ƙauye ya zaman shi bayan hijira. Ya kai bakwai to? Bai kai bakwai ba. Ya guda nawa ya kawo? Guda huɗu ya kawo. Kaga Imam al-Bukhari da ya samu bukatun shi sai ya zaman shi a nan. Yana daga cikin dabi'a Imam al-Bukhari, idan yana so ya bayani akan abu in ya samu sai ya bashi, sai ya bar sauran. Ɗaya kenan. Kuma yana daga cikin dabi'an shi, idan hadisi zai iya amfana da shi so uku ko so huɗu sai ya ta maimaita shi. A wannan babin sai ka samu hadisin, a wani babin sai ka samu hadisin, a wani babi sai ka samu hadisin. Amma zai yiwu ka same shi sai ya gutsara wani abu sai ya kawo kawai abin da yake buƙata sai ya bashi. Wannan hadisin ba Abu Huraira ne kawai ya rawaito shi ba.
Kuma na Abu Hurairan shi ma ba wannan ne kawai ba. Wannan hadisin ai mauqufi ne, bai ce manzo Allah ya faɗa ba. Haka ne ko? Ya ce kaba'ira guda bakwai ne. Sai kawo guda huɗu, sai ya tsaya kuma a nan shi Imam Bukhari bai ma kawo sauran ba. To a riwayan da Abu Huraira ya hada wannan manzo ya ɗau ya daga wannan hadisi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi wannan sanadin bai inganta ba ne wajen Buhari. Abin da ya inganta wajen Bukhari, hadisin ya tsaya mauqufi. In ya kai marfu'i, to sanadin bai inganta ba, chain din bai inganta ba wajen shi. Kasan hadisi ba cewa ba za a aiki da shi ba sai an same shi yana da rauni sanadan wa matanan. Sanadan wa matanan, dan kazan ce isnaduhu da'if ba shi nuna ba aiki da shi ba, kila matnuhu sahih. Kila wani riwayan, wata riwaya ta inganta mata ne. Asali wato a wancan riwayan ya ci ko su duka guda bakwan, wanda babu su a cikin nan, bayan ya ce shirka, kashe rai, jifan matan kirki da zina, al'arabiyyatu ba'da al-hijrati, a komawa ƙauye daji bayan hijira, sai ce wa aklin riba, ita ce ta biyar, cin riba. Wato duk yanda za ka yi kai harkan kasuwanci, ka san me kake yi, domin yana daga cikin ayyuka guda uku wanda Allah subhanahu wataala ya ce masu irin waɗannan ayyukan su shirya faɗa da Allah ranar tashi alƙiyama. To karan tashi alƙiyama da ake neman taimako, a ce za ka yi faɗa da Allah, kai yaya? Ciki akwai cin riba. Cin riba na zo a harkan kasuwanci, kuma kun ga harkan kasuwancin nan kullun kirkiro shi ake iri daban-daban, iri daban-daban, wanda yake bukatan kai sai zafi wajen tantance shi. To wanda ma ba sabon ba, tsohon, so da yawa sai mutum ya buɗe shago ya zai sai da kaya, ko so da yawa mutum ya buɗe shago zai wata sana'a, ƙila zai riƙa faci, ƙila zai riƙa ɗinki, ƙila zai riƙa kaza, bai karanta komai a kasuwanci, bai karanta komai ba, ko kuma ya riƙa ya rudi kanshi da cewa ya karanta business administration, wanda yake an karanta da shi tsarin kasuwancin ba riba, kawai a ci riba ne. To wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Cin riba guda ɗaya shirin faɗa da Allah ne mutum bai tuba ba, kaba'ira ce. Wa akal malil yatimi shine na shida, cin dukiyan marayu, cin dukiyan maraya, afuwan ba marayu, ko maraya guda ne, da maraya guda da marayu ai duk ɗaya ne ko? Da wanda ya ci dukiyan maraya guda da wanda ya ci dukiyan marayu, cin dukiyan maraya shi ma ba ƙaramin haɗari ba ne. Sannan wal firaru yawmuz zahfi, gudu ranan da ake fafatawa, ake tunkaran arna sun taho, musulmi sun taho, kawai sai mutum ya juya da gudu. To wannan ba ƙaramin haɗari ba ne, shi ma a kaba'ira ne. Amma za ku ga a wata riwayan ana cire firaru ɗin nan sai a ce da sihiru, tsafi, sihiri kabira ce daga cikin kaba'ir. Kenan idan mutum ya haɗa waɗannan laifukan za su zama takwas kenan. Wata riwayan bakwan ba firaru yawmin zafi, sihiru ne. Wata riwayan babu sihiru sai firaru yawmin zafi, gudu a fagen yaƙi. To kaga waɗannan su ake ce kaba'irai. A wannan riwayan mun karanta wani hadisi irin wannan wanda yake cewa kaba'irai guda 40 ne. Akwai riwayan da ya ce kaba'irai guda 70 ne. Akwai riwayan da ya ce kaba'irai guda 400 ne. Ba ma mu tsaya a wannan tunda shi muke kai. Zama a bayan gari bayan hijira, ku kalli wannan, bayan hijira yana daga cikin kaba'irai. Asalin wannan hadisi, karatu yanzu za ku sami abin da ya sauka gare shi zai samu. Wannan hadisi yana daga cikin hadisin da ke da fiqhu da yawa a cikin shi. Da wani har na kwanta ma ban ɗauka zan iya zuwa ba, wani ciwon kai ne ta jijiya. Asalin wannan hadisi, sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tura su, ya tura manzo Allah ya tura sariya, ya tura yaki, wato ya tura mutane su je su kai hari, amma ban da shi, shi ya tura waye. Da aka je wajen yaƙin, ashe cikin garin, cikin ƙauyukan, cikin ƙauyen akwai wanda yake musulmi ne, amma su ba su hijira ba. Bayan manzo Allah ya koma Madina, su ba su hijira sun tafi ba. Da aka fara faɗa, Su sai suka faɗi suka yi sujada, suna so su nuna wa musulmin su musulmi ne. Su kuma sai suka ɗauka lambo suka yi, duk sai suka kashe su. Sai ƴan waɗanda suka tashi suka gudu suka gane ashe sahabbai ba su gane abin da suka yi ba. Sannan suke bayanin, aka kama suka yi bayanin ai su musulmi ne, sun yi sujada ne don su nuna su musulmi ne. Suka ce to me yasa ba ku hijira ba? Suka ce to ai wane ma da ya sujada ko kashe shi musulmi ne, wane ma musulmi ne. Suka dingi lissafa musulmi. Sai suka kamo su suka zo da su gaban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suka ce to waɗannan sun ba da matsala, ashe musulmi ne ba su hijira ba. Mu mun je ka tura mu wannan gari, mun je mun ba mu ji kiran sallah ba. Ka manzo Allah yakan tura fada a je kafin su bahi, amma ba za ka kai harin ba sai bayan su bahi. A jira an kira sallah, an kira sallah sai su gane ina ne direction ɗin da aka kira sallah, sai a tsallake wannan. To cakuɗe suke da kafirai, sallan ma duk a watsaki. Saboda haka ba a kiran sallah. Muka far musu, muka ga sun faɗi, muka ɗauka lambo ne na yaƙi ko wani dabara ne na yaƙi, tunda gari ne ba mu san su ba, ko wani gari da irin basirarsu da irin dabararsu na faɗa. Muka kashe su. Sai manzo Allah ya ce to shikenan, duk wanda daga yanzu ya zauna a cikin garin kafirai ba ruwan Allah da ibadan shi. Kaga wannan ai magana ne mai zafi. Ba ruwan Allah da ibadan shi. Ya taso ya zo cikin mu, mu gane kanmu. Kada wanda ya ƙara zama ya fita bayan gari bayan ya musulunta, bayan an yi hijira. Duk wanda ke bayan gari ya dawo Madina. An riga an kafa doka, kowa ya dawo. Saboda haka nan shi ya sanya ma in kana karatu zaka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce diyan su a ba da rabin diya. Dinda ya ga wanda aka kashe shi da kuskure, ai ana ba da diya kamila ne ko? To wanda ya jawo kuskuren kuma aka kashe shi, aka rubuta jinayen, akan kafa dokan laifin kashi biyu, da nashi da na wanda ya kuskuren, sai a raba biyu, sai a biya ɓangaren laifin, shi kuma abin da ya ja maka shi sai ya ƙyale shi. Wannan fiqhu ne, muna karanta jinaya da mun zo za mu tattauna a wani fuska ne ake samun kuskuren da mutum shi ya jawo, rabi yake bashi. Wani lokaci ne kuma shi ya jawo, dole a bashi diya kamila, a biya diya kamila. Daga nan ne manzo sallam ya zafafa ya ce duk wanda ya zauna a cikin garin kafirai bayan hijira, wato ya koma a Arab, ya koma ƙauye ya zauna bayan hijira, to ba ruwan Allah da ibada shi. Sai kuma Allah ya goyi bayan shi a Qur'ani. Allah ya ce innal ladhina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard. Me Allah ya ce? Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Ba nan ne hadarin mu, me ya ce a karke? Me ya ce a karke fatuhajiru fiha? Fa ulaika menene? Aka sai an kare sheman ko kuma a kulle ƙofa ba mai zuwa gida yau. Ulaika ma'awahum jahannam. Allah ya ce duk yan wuta ne waɗannan. Ba zafi a cikin wannan magana. Sai Allah ya goyi bayan manzansa, sai zama hijira dole a je a yi, dole a fita. Wanda suka, Allah ya ce wanda suka yadda suka mutu suna zaluntan malaiku suka suna zaluntan ka. Wannan aya Abdullah bin Abbas ya ce ta sauka ne dalilin wannan. Ba dalilin da zai sa ka zauna cikin kafirai ga musulmi, ka zauna a zo cikin harbe-harbe, wurin harbi wajen fada a harbe mutum, kuma sannan mutum ya ce wato an samu kuskure ne a ba da diyya kamila, a ba abin nan, a ba da diyya a kansa. Saboda haka sai aka yi ta hijira. To bayan fatahu Makka sai aka samu canje-canje. Aka samu canje-canje. Ya zama hijira a je garin Madina ba lazim ba ne, ba ai ba ma shi. Manzo Allah ya ce la hijrata ba'dal fatih. Babu, ba lazim ba ne. To daga wannan lokaci sai malamai suke bayanin cewa zama a waje, a wajen gari bayan fatahu Makka, to bai daga cikin kaba'ira, bai daga cikin manyan zunubai. Sai dai kuma abin da malamai ba su soke ba suka sassauta hukuncin shi shine mutum ya zauna a bayan garin, ya zauna cikin zama cikin kafirai in general. Suka ce to daga yanzu kenan zama cikin kafirai, duk wanda yake zaune cikin kafirai Allah bai bukatan ibadan shi, Allah bai karɓan ibadan shi. Suka ce bayan fatuhu In mutum ya zauna cikin kafirai, wannan hukuncin ya faɗi, sai dai ya wato ya munana ma kansa, ya cuci kanshi. Ba za a ce Allah baya karɓan ibadan shi ba. Ba za a ce Allah baya karɓan ibadan shi ba, amma ya cuci kanshi. A wato zama mutum ya fita cikin jama'a ya koma ƙauye, ya koma wajen gari ya zaman shi, yana da haɗari, yana da haɗarori masu yawan gaske. In banda wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya musu izini ya ce su fita bayan garin, kaga kaman Salamatu ibn al-Aqwa, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da kanshi ya ce mishi, ya Salama, idan kaga fitina tsakankanin musulmi suna kashe kawunan suka fita. Sai ya rayu a garin Ribza inda Abu Dharr ya rayu. Ya je Ribza, ya bar cikin garin Madina ya koma Ribza. Sai dai bambancin su da Abu Dharr, shi Abu Dharr da ya zauna a can ya rasu, ya riƙa zuwa Madina yana komawa. Amma shi Salama ana sauran kwana 3 ya rasu, sai dawo garin Madina kawai da matan shi da yayan shi. Ashe ƙasar shi na Madina ne. To da haka sai ya rasu a nan, sai aka kai shi Baqi. To banda waɗanda manzo sallam ya ce a lokacin sama akwai waɗanda an yi hijiran ya ce musu su koma ƙauye, kaman Banu Aslam da suka zo suka yi mubaya'a, kuma sai manzo Allah ya ce ku koma ƙauye. In banda wanda manzo Allah ya musu izini a lokacin sa, to hadari ne mutum ya koma ƙauye. Me yasa ake zargin Arab koma bayan gari? Wato saboda mutum zai nisanta da karatu, zai nisanta da karatu. Duk lokacin da aka ce mutum yana zaune a wurin da baya karuwa da ilimi, to matsala ta so. Duk rayuwar da kake yi ne baka zuwa karatu, ai matsala ya zo. Ba na nufin karatu irin wannan namu wanda kawai abin da ya sauka ake ba, a'a, karatu ka san inda kake zuwa kake karatu, baka karatu zaka sha wahala. Ko manzo Allah ya zargi zama a bayan gari, ya ce man sakanal badiya faqad jafa. Duk wanda ya zauna a bayan gari zai samu kekashewan zuciya, zai samu bushewan zuciya. A ko da yake Shaykhul Islam shi da ya tashi wannan, ka san matsalan wannan mutum da hadisi yake karanta, hadisan suna da yawa. Da ya tashi tattaunawa ya ce ana a'aunawa ne, mutum ya kwashe kayan shi baki ɗaya ya koma bayan gari ya zauna, haɗari haɗari ne. Amma kuma ya zama a rayuwar shi bai da wani kaso da ya zauna a bayan gari, shi ma haɗari ne. Mutum ya zauna tun da ya taso a birni yake, bai taɓa zama a bayan gari ba, shi ma haɗari ne. Saboda duk asalin kamala na ɗan adam kama a cikin gari ake samu, shi sa annabawa suka zama duk daga cikin gari. Humanity, ka gane mutum da mutuncin mutum da ɗabi'an mutum da girman mutum da mutuntaka, to sai abin ne ake samun shi. Amma ƙarfin gaba na jiki ba a samun shi abin ne. Ƙarfin fasaha na magana da ƙarfin saitin tunani ba a samun shi a cikin gari. Shi ya sanya kuma ko annabawan ne ake tura su wajen gari su zauna na wani lokaci, sannan daga baya a dawo da su cikin gari. Shaykhul Islam da ya tashi ya haɗa waɗannan abubuwan da yawa, ya tattauna a kan shi, da yake kuna karatun littafan iri daban-daban, da ya tashi haɗa waɗannan hadisai. Mu ma hadisan za mu ɗan ƙara samun wasu 'yan canje-canje da wasu 'yan ƙarin bayanai. Amma dai a dunkule, a Arabiya zama mutum ya zauna bayan gari yana da haɗari. Duk da yake bayan garin nan da ake magana, in an ce Arabiya a ta'arrub, bayan gari, ƙauyuka, an zargi ƙauye da ƙauye ne fa akan rashin ilimi. Idan ya zama yanzu duniya ta ci gaba, akwai gidajen da ake ginawa a sa musu sunaye, gidan ba ruwan wani da wani, ba a sallah, ba a karatu. Sunan wannan wurin ƙauye. Sunan wannan wurin mene? Shi ya sanya ko mu da Hausa nan sai ka ji akwai bambanci tsakanin binni da maraya. Binni da mene? Da maraya. Binni za ka iska gari ne na asali wanda yake cike da maluma da halakat na ilimi, mu ana a Hausa. Maraya wani wasu tattara ne na mahaɗan leburori kawai.
Wani lokaci a samu masallatan, wani lokaci ba a samu masallatan ba. In ma za a samu malami a irin waɗannan garuruwan, za a samu malami ne wanda ya je cin abinci. Sallan ma kila yana yin ta ne na kuɗi, ana biyan shi. Ya zo ne ya sallah a biya shi. Ya zo ne ya karantar daidai da bukatun mutanen wurin a biya shi. An gano wannan ko? In zai samu matsala akan biyan shi, zai iya murɗa kowace aya, zai iya shaƙe kowane irin hadisi ya makare shi ya kai shi lahira. Abin da ya zo yi, ya zo ne ya sallah a biya shi. An gano wannan ko? To ana samun wannan ne a maraya, ba a samun shi a binni. An binni wanda suke zaune a birane, su suna da maluma nagartattu wanda ba su kallon me kake da shi. In kana da kuɗi ma sukan ce ka sa ma kuɗinka magi ka cinye abinka. Suna da hanyoyinsu da suke neman abin da za su ci bakin gurguru, za su karanta da kai gaskiya ne kawai. Kuma za ka iske 'yan wurin ne ma, wani za ka iske baban shi a nan aka haife shi, kakan shi ma a nan aka haife shi, ko kuma ko ba na aka haife su ba, shi ya zauna nan ya kafa jijiyoyin shi, yana sa ran a nan zai mutu. An gane wannan ko? Saboda haka inda ake zaune koda da gine-gine, ko mun tsadan gine-ginen, in dai rayuwar banza ake ba a karatu, to sunan wannan wurin a Arabiya a taro, sunan wannan wurin ƙauye. Dan an zaɓi binni binni ne saboda a samu mutuntaka. To su ma ba ruwansu da kowa ma, wannan ba ruwan shi da wannan, tuna mutuntakan yake. Wannan bai taimakon wannan, bai gaisa da nan, bai maganin shi, ba ma ruwan shi da shi. Ba sa sallah, ba sa zama su karatu, ba sa wannan. Kila layi guda ne sai ka iske kowane gida da masallacin shi. Haka ne ko? An ɗauko wani limami yayi sallah daidai bukatun gidan. Yayi sallah daidai bukatun me? Daidai bukatun gidan da na mai gidan. Za a riƙa bashi shinkafa da miya yana ci. To kaga wannan ai an taɓe, an samu matsala. Allah ya kare mu. Saboda haka al'arabiyya da ake magana a nan wurin shine mutum ya fita bayan gari, hadarin da yake fadawa shine zai nisanta da Allah. Zai nisanta da Allah. Babu sakinul qura, ku yi haƙuri, wannan asarin hadisin shi kada ya ishe mu karatu na yau da Allah ya ba da iko an yi abin da ya kamata. Amin dai. Ku ƙoƙari ku ƙara diba shi. Babu sakinul qura, babin da yake yin bayani zama a maraya a birane. Kaga wancan ba ala arabiyya ba. حدثنا أحمد بن عاصم قال حدثنا حيوة قال حدثنا بقية قال حدثني صفوان قال سمعت راشد بن سعد يقول سمعت ثوبان، ناجي ثوبان، ثوبان babban sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. يقول قال لي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، manzo Allah ya ce la taskunil kafura, la taskuni al kafura, kada ka zauna a gidaje abin nan a biranen da gidajensu ke nesa. Wato kafur shi matsalan ƙura, in an ce ƙura yana da ma'anan gari sosai, binni Madina, kamar da Allah ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura, yan binni. To abinda akwai ƙura, garin da yake a bayan gari ne amma garin da gidaje. Wato bambanci tsakanin ƙauye, ni ban san kai ila sai kun taimake ni yau. Wato in an ce al'arabiya ƙauye, mu a Hausa idan aka ce ƙauye ana nufin waɗanda a yanda nake fahimta ne, da Allah idan da gyara ku gyara shi, ana nufin waɗanda suke zaune ba a cikin birni ba amma suna da gidaje ne haka ba yawa. Haka ne ko? Akwai cikin gari, akwai kuma da suke bayan gari suna da gidaje amma gidajen ba yawa. To irin waɗannan gidajen ba yawa ba Arabiya ba ƙauye ake ci musu ba Larabci kuma. Su ma suna da wani gidaje kuma da ya fi wannan. Su kuma gidaje ne a bayan gari amma gidajen kuma gari guda ne amma tsakanin wannan gidan da wannan gidan da nisa. To su kuma su ake ce kafur. Na kasa yin bayani. Misali nan ba Zaria ba, nan Zaria, nan cikin garin Zaria misali ga gidaje da yawa, sai a ce a bunni ne nan, city ne. To in ka fita za ka iske wasu garuruwan da mutane da yawa, ƙila ma Har suna da masallaci na juma'a ma da suna jam'i, suna da wasu abubuwa. Amma dan nan garin yana iya ce macen ƙauye ko? Zai iya ce macen ƙauye. To ƙura ake ce nan ɗin, ana ce mai ƙura, ana ce mai Madina. Can ma ana ce mai ƙura, amma ba a ce mai Madina. To za ka iya zuwa kuma garin da yake su kuma can gaba da su, su kuma akwai gari ba masallacin juma'a, amma kuma gari ne. Nan gida ne kila akwai mutum 20, can gida ne kila akwai mutum 30, can gida ne akwai kaza. To wannan third one ɗin da nake magana, na ukun, shi ake ce makafuwa. An gane wannan ko? Manzo Allah ya ce kada ka zauna irin waɗannan. Da Hausa yayi za a ce mai irin waɗannan gidajen. Eh? Karkara. Wai bambanci tsakanin ƙauye da karkara ne? A baka sani ba dai. Duk yanda aka yi tunda ka ji Hausa sun faɗi wannan ko akwai bambanci. Me bambancin? Amma kana baka sani ba. Amma eh?
Ƙauye ba mutane da yawa, karkara kuma wurin da yake da mutane amma ba ci gaba.
Ya faɗi maganan da ban sani ba ne, amma ina shakka. Ya yi ƙoƙari. Ya ce ƙauye shi ne mene? Ba mutane da yawa. A'a, ba mutane da yawa. Karkara fa ba ci gaba. Da mutane ba ci gaba. Amma me ya ci gaba to? Mu ba ci gaba a ruwan ba benaye ba ne. Ba titi ba ne, ba nefa ba ne ci gaba a wajenmu. Ci gaba mu wannan duk karatun da muke, in ka ji ana bambance tsakanin ƙauye da birni, manzala yana bayani ko nasoshi suna bayani akan ƙauye da birni, inda ake suke da juma'a, suke da jam'i, suke da halakat na ilimi, to wannan su ake ce maƙura. Idan da nagartattun malama da sauransu da cibiya da asali, sai a ce mata Madina. Plus ne, ƙarin ƙarfi ne a ƙura ɗin. An gane ko? Ƙarin ƙarfi ne ta zama Madina, wato bayan ga jam'i, ga juma'a, ga halakat, ga dattawa, ga masu abin nan, ila ga shugabanni duk suna zaune a wurin, sai a ce ma wurin Madina. Ƙarin ƙarfi ne akan ƙura. Garin da aka samu babu, ba su kai wannan daraja ba, amma suna da jam'i, suna da juma'a, sai a ce musu ƙura. Amma mu a irin nan za a ce musu duka ƙauye kuma ai, ko ba a ce musu ƙauye? To kuma ba shi ake magana ba, shine a Arabiya ba. Zama a nan wurin ba shine bai da illa, ba shi yake ce mai illa ba. Kamar yanda a nan yanzu muka ba da misali, akwai tsarin rayuwar da muke yanzu, akwai wasu yanayin gidaje da ake yi. Su irin waɗannan gidajen ba ruwansu da wani addini ba, ba abin ne da mai da addini. To wannan ko benaye hawa dubu dubu suke yi, komin kyawun gidajensu, komin irin kwanan da suke sa da irin ƙofofin da suke hawa da me, to wannan wurin a Arabiya ne. Kuma yaran da suke tasowa a wannan wurin zaka iske su ba san humanity ba, da abin da ake cewa na mutuntakan zaka ba san shi ba, ba ma sa cakuɗa da mutane, ba su san darajar mutane ba. To duk abin da ake nema na birnantakan babu shi. Saboda haka nan wurin duk a Arabiya ne, ƙauyuka ne shi. Amma ƙauye a irin magana da nake faɗa na ba fasaha, na kasa gane, na kasa yin bayanin yadda ya kamata. In kun samu kun zauna za ku yi tantance yadda karatun yake. Ƙauyuka ake, za ka ga ba masallatan da suke haɗa su su tattauna, su karatu, su in kaga suna mitin, suna mutan akan gadi ne kawai, a tsare musu kuɗi. In kaga sun ɗauki limami, suna ɗaukar limami, wani ma limamin ɗan fashi ne ya gudo ya zo yana gadi a gidansu, ba san tsohon criminal ba ne, amma Allah ya taimake shi ya iya karatu alamtar kaifa zuwa nasi. Shi zai kira sallah, shi zai share masallaci, shine liman. Ba ma karatun da zai iya yi. In kuma zai iya karatu ne wanda aka ɗauko shi zai karatu ne, sharaɗi ne zai karatu ne daidai da bukatun gidan ko unguwan. Bukatun unguwan, abin da nake nufi son ran mutanen unguwan, dan akwai bukatu na cewa suna neman a gina su akan addini, ba shine ya dame su ba. To irin waɗannan du'a arabiyya ne. To la taskunul kafura, kada ka zauna a karkara kenan zan ce? A to bari, kada ka zauna a ƙauyukan da ba su da juma'a, ba su da karatutuka, koda da mutane, gidajensu nesa nesa yake. Fa inna sakinal kafuri, duk mai zama a irin waɗannan garuruwan wanda gidajensu ya zama nesa nesa, babu jam'i, babu juma'a, babu ilimi, ka sakinal quburi, kamar wanda ke zaune a makabarta ne. Kamar wanda ke zaune a ina? A makabarta. Makabarta za a ce ko kabari?
Ana zama a makabarta ko akan yi gida, akwai wanda tekas ko masu zama a makabarta a kabari. To kamar wanda ke zaune a kabari ne, wanda ke zaune a kabari kaga yana rayuwar barzahu ne. Qala Ahmadu, Ahmad ya ce al-kafuru al-qura. In an ce kafuru su ne qura, garuruwan da suke akwai mutane amma gidajen a watsa yake, sanadiyan watsan da suke ba sa haɗuwa su sallah. An gane wannan ko? So da haka qura wannan na wannan babin da ta zo ba tana da ma'anan qura ne na Madina ba, ba kuma tana ma'ana ne na qura na garin da ke da mutane amma mutanen a fashe suke, a watsa suke, ko shine karkara. Oho. حدثنا إسحاق قال أخبرنا بقية قال حدثني صفوان قال سمعت راشد بن سعد يقول سمعت ثوبان قال قال لي النبي صلى الله عليه وآله وسلم يا ثوبان لا تسكن الكفورة فإن ساكن الكفور كساكن القبور. Wannan kaga kaman wato hadisin ne ya zo ta wata hanya ta daban, wato ba hanyar da ya ambata ba, amma dai duka suna karantar da kai kada kai rayuwa a inda babu karatu, inda babu jami'i, babu juma'a, babu karatu. Kada kai rayuwa a nan, ka tashi ka koma can, saboda zaka jefa kanka cikin hadari ne. Kaga illa da ke cikin birni akwai illan da ke cikin birni, illan da ke ƙauye akwai illan da ke cikin ƙauye. Kuma zahirin Qur'ani ma ya tabbatar da wannan, al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasuli. Waɗannan hadarorin guda uku duk sai Allah ya hada su wuri guda. Al-arabu ashaddu kufran, in kafirci ne to kafiran ƙauye fa daban ne. Nifaqan, in munahunci ne, munahuncin ƙauye fa daban ne. Wa ajdaru, in jahilci ne, jahilcin ƙauye daban ne. Jahilci in ya zama a ƙauye ne to daban yake. Saboda haka wannan al'arabiya da sakinul qura duka suna nuna mana bambanci tsakanin cikin gari da kuma abin da ake ce ma wato zaman bayan gari ko zaman ƙauyuka. Kuma kamar yadda muka ce, mu gari a wurinmu a shari'a, ma'aunin shari'a ba gine-gine ba ne, afwan, ba tituna ne da kamfanoni da wasu abubuwa ba, amma gine-gine na gidaje, a gina gidaje a zauna, a samar da gina masallaci na juma'a, a samar da makaranta, a samar da halaka, to shi yake ce ma wato rayayyen gari, ci gaba, an samu ci gaba kenan. Amma gari an giggina shi, an yi gine-gine, an yi komi, babu makarantu, babu halakatu na ilimi, babu masallatai rayayyu, to sunan wannan garin ya zama a Arabiya, in dai babu ci gaba na addini sai gidaje kenan. Ku yi haƙuri, ina ta gaba ina baya. Wato gari idan aka samu mutane, aka samu gini, aka samu mutane, aka samu gini na gidaje, sannan aka samu karantarwa, to gari ya rayu. Gari ya mene? Gari ya rayu. Amma in aka rasa haka to gari bai rayu ba. Babu albadu ila tila'i, babu albadu ila tila'i, babun zuwa bayan gari, a bayan garin ma a hau tudu. Kaga hadisai ko? Shi ya sanya malami idan zai fitar da mas'ala ɗan sai kalli babi 15, hadisai 100 da wani abu kafin ya fitar. In kaga an aje kalma aka ce kaza kaza ne, ƙarshen ta sai da aka rere hadisai masu yawan gaske. Wannan babin zai yi bayani ne zuwa ilal badawi, aje bayan gari. Kaga karatu ko? Aje ina? Aje bayan gari. An je bayan garin ma ilal ina? Tila. In an je bayan gari a zaɓi tudu. Kaga bayan an ƙara nesa da mutane ke. Ka je bayan gari kuma ka hau tudu. Kamar yanzu ne a ce ka hau dutse. Ka je bayan gari kuma ka hau dutse. حدثنا محمد بن صباح قال حدثنا شريك عن المقدام بن شريح. مقدام, wai me yasa sunan nan shi ma yake neman ya bace ne? Cikin nan Miqdam da Miqdad sunayen nan ba suna neman su bace, manyan sunaye. Ana abihi qala sa'altu Aishata anil badawi, na tambaye na Aisha Wai mutum ya dan je ƙauye, ya je bayan gari. Qultu anil badawi, game da ƙauye. Qultu, sai nace mata, wa hal kana nabi sallallahu alaihi wasallam yabudu? Shikenan magana ta kare. Manzo Allah yakan je ƙauye wai? Ba ko ba magana ta kare ba. Manzo Allah yakan je ƙauye? Wa qala na'am, tace gwarai yana zuwa. Kana yabdu ila haula itila, kai yakan je ƙauye. In ya je ƙauye ma tuddanni yakan hau tudu can sama sai ya je ya zauna. To a wannan babi yana karantar da cewa muhimmancin akwai abin da ake samu na alheri kuma a fita bayan gari. Shi ya sanya Shaykhul Islam da ya tashi ya bambance zaman ƙauye wanda ake zargi. Zaman ƙauye wanda ake mene? Zargi. Lokacin da mutum zai je ƙauye ba can zai zauna ba. Zai zauna ne na wani assignment na wani lokaci saboda wani dalili. Kamar yadda aka ce zaman ƙauye yana ba da ƙarfin ƙafa, ƙashi fa a ƙauye ba? Aha, suna da wauta malam, suna da kuma wasu wasanni na motsa jiki masu haɗari. Yanzu kamar langa. Langa wasa ne, ƙaramin wasa ne. Billahi lazi duk ƙashin ka babu wanda ba zai ansa ba. Langa shine mutum ya rinka ya gudu daga nan zuwa wani wuri da kafa ɗaya, kafa ɗaya kuma ya harɗe shi da yatsun shi ɗaya ya musanya. Hannun dama ta kama kafan hagu ko hannun hagu ya kama kafan dama. Kuma suna da wasanni irin waɗannan masu haɗari, ba za ka same su a birane ba. Sannan da tafiya a kafa daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan. Amma ka haɗa wanda yake wai duk motsin da za a yi sai ya hau mashin ko mota, wanda ai ya lalace ya ruɓe. Shi ne za ga yaro yana zaune a gida yana ta fama kullum sai dai a ci zuwa shiga ana ba shi ƙwaya, ana cewa yana da lafiya. Bai da lafiya, ba zai fito ruga da gudu ba daga nan dan zuwa nan wurin, ba zai tafi da gudu ba. Sai ga yaro ya taso ka hangoji, ka ga yaro ɓarke ke da an yi gaba ga kuka irin wannan sai ka mangare. In yana kuka ko yaro ya lalace ya hukace. Kai kuma daga nan zuwa nan kai ma ba za ka tashi ka motsa jikin kai tafiya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wannan hadisin, karatun yau ya zama mana da sarka, ku yi haƙuri da abin da ya samu. Manzo Allah sallam cikin garin Madina yana fita, yana zuwa tala, yana zuwa yabin nan badawi ila tila'i, yakan zuwa, yakan je kauye, kuma a kauye yakan je tila. Imam Shafi'i da ya tashi tahlilin wannan hadisin ya fitar da abubuwa masu yawa. Manzo Allah sallam yakan fita saboda mulki wahala ne da kuke gani shi, shugabanci wahala ne. Idan abubuwa suka yi yawa, matsaloli suka sarke suka yi yawa a cikin garin Madina, manzo Allah sallallahu yakan sa a shirya mai abin hawa, sai ya hau abin hawa, sai ya tafi daji, sai ya zauna ya huta. Wani lokaci yakan tafi fa ya kwanaki, ya kwana uku, ya kwana huɗu, ya kwana kaza, sai ya dawo. Na farko dai duk malamai sun haɗu akan fitina. Fitina in dai fitina ta zo ta samu mutum ne, in mutum ya bar wurin yana barinta, sai dai in shi shine fitina. An gane wannan? Fitina in dai ta biyo ka ta same ka a waje, to in ka bar wurin ka batta, ita fitinan ka batta a wurin. Nan Hausa sun yi daidai da suka ce mutum ya bar gida ya gida ya me ya bar shi haka ne. Idan wata fitina ta zo ta ishe ka sai ka bar wurin, to ita fitinan ka batta a wurin, ka sha. Za ka samu hucewan ƙwaƙwalwa, za ka samu tunani mai kyau, za ka iya gano hanyoyin da za ka bi ka dawo ka warware wannan matsalar da ta biyo ka ta same ka. Shi ya sanya manzo sallam yake fita, shi ya sanya kuma malamai zaka ji suna ba shugabanni shawara su ware lokacin da suke fita. Shi yasa Sayyidina Ali kuma ya ce ba shugabanni ba, duk wani musulmi ya zama yana da lokacin da yake halwa, lokacin da baya bukatan ganin kowa, baya bukatan ganin kowa ne. Wannan zai taimake shi ya dawo cikin hayyacin shi saboda fitintunin rayuwa. Shi ta ce manzo sallam yana fita, yana fita tabbas, yana fita baduwi, ƙauye, fita bayan gari. In ya fita bayan gari Zuwa wani lokaci sai ya dawo. Wani lokaci ma ya fita bayan garin yana hawa tudu ne. Ta ce kai ni ɗin nan ya taɓa sa ni in raka shi. Akwai wani hadisi da muka karanta shi a can baya, babin khurak, babin da yake bayani kada a rinka zafin hushi. Wannan na Aisha ta ce an bani abun hawa na hau, ina dukan shi. Manzo Allah ya ce ki rinka mishi sauƙi. Saboda lokacin ya fita bayan gari ne an kawo raƙuman sadaka, da aka tashi rabo kowa sai aka bata raƙumi nagartacce, ni sai aka bani sabuwar raƙuma, ƙaramar raƙuma ce, sabuwa ce, ba a ma taɓa hawanta an yi tafiya ba. Sai ya zama yana so ya fita bayan gari, sai ya zaɓe ni da ni zai fita. Hidindimu sun yi yawa, yana buƙatar ya samu wani lokaci ya huta. To da na hau raƙumin, sai raƙumin ba a saba hawan shi ana tafiya ba, sai yana ta tutsu, sai na ce mai ja ya ta dukan shi sai ya yi tafiya. Sai ya ce a'a, a bi shi a hankali, yanzu ya kamata a koya mai tafiyan ma da mutum a kan shi. Mun karanta wannan hadisi a can baya. Tana ba wannan amsa ne da yake kawai Buhari wannan hadisin kawai ya kawo sai bashi. Tana ba shi labarin lalle yana tafiya bayan gari. Sannan wani lokaci kuma yana tafiya bayan garin ne gidan gona inda ake aje sadaqat. Da ya tashi yin wurin da za a aje sadaqat, in an kawo sadakoki zakka, to sai ya zama ya ware fili a bayan gari. A bayan gari ana na ake tara raƙuma, na ake tara awakai na sadaka, an karɓo zakka duk can ake zuwa a tara. To wani lokaci kan je can ya duba sadaqat, dabbobin da aka kawo na sadaka. A dunkule mutum ya bar cikin gari ya koma inda ba karatu, to ya koma ƙauye shikenan. An gano wannan? Ya koma inda ba karatu, sannan ya koma kuma inda ba gine-gine, shi ma haɗarin ne ba. Gine-ginen ana son su, shi sa muka ce mutane gine-gine da me da karatu. Mutum ya fita daga cikin mutane kuma daga cikin birni ya koma daji ya zauna, ba karatu ba kaza, ko kuma a'a da karatun su ne suka kafa kansu suka koma can, suka koma ƙauye suka zauna, wannan haɗari ne. Tabbas akwai hadisan da suka zo akan fitan, cewa in fitina ce fitina mutum fa zai gudu, mutum zai gudu cikin gari ba zai zaunu ba, zai gudu ya tsira da addinin shi. To akwai sharuɗa da ƙa'idoji, in mun zo babin fitan ma tattauna akan shi. To amma ban sani ba yanzu, alga ta malam, mutum ma zai iya zuwa ƙauyen kuwa? Sai mallaki AK kenan ko AK 40 nawa? 49? Yanzu ma zuwa ba yanzu manzala in abu ya dame shi a cikin gari kan je bayan gari ya dan zauna ya kwana 3 ko 4 ko ya sati ɗaya. Yaya labari? Eh? Yanzu ƙauyukan ko anya za su zo dajin nan zai zo ya zaunu ko yanzu? A sai AK, suna da AK 47, sai AK 49. Kila zai zaunu ko? Allah ya taimake mu. Amma dai a dunkule yan wa kalli waɗannan hadisan suna da buƙata a ƙara maimaita su. In kun samu wani lokaci ku zauna ku ƙara karanta su, ku cire fikihun da ke ciki da kuma tattaunawan da ke ciki. Zaman rayuwa a cikin gari zalla kawai, zalla ka taso kai a cikin gari, baka je wani gari ka zauna a ƙauyuka ba, matsala ne, ba za ka waye ba. Ai wallahi baka isa ba, baka za ka waye. Abubuwan da baka sani ba suna da bala'in yawa. Ƙarfin kwakwalwarka wallahi daban. A shi yasa sai ka iske mutum ya zo ka gaishe wani dagaja dagaja, sai kun haɗa kana tunanin kai ka zauna a cikin gari, kila hala makarantu ma kayi makarantu iri kaza, ku haɗa a university ka ga mutum wani tagaja tagaja, wallahi in ya zo ya wuce ka, in aka yi karatu kai kwakwalwar shi ka rasa ya ka yake gane karatu. Kwakwalwarku ba iri ɗaya ba ne. Ana samun sharp brain a zama a garuruwa irin waɗannan, kuma ana samun salaba kamar yadda aka ce, wallahi ƙarfin gabbai. Duk wani gaji an ce ka sha kaza, ka sha kaza, ka sha kaza, yana ƙara ƙarfin gari, dina yi. Amma ka je malam ka fafata a ƙasa ka gani, kai guje-guje malam ka taka a ƙafa ka gani, ai ba za ka rashi da irin waɗannan abubuwan da ake cewa ana sha ba. Ko ai na aje mashin a ɗaki ya riƙa tuƙawa, ina me ina waye, duk yana yi, amma dai ba za ka haɗa shi da wannan wanda yake natural, shine natural ba. Ku je ku tsinko mangoro, ku hau bishiya, ku hau kanya, ku hau wannan, wani ma ya je kama wani rishi ba daidai bai faɗo. Ruwan da za ka riƙa sha ruwa ne mai kyau, ba irin wannan ruwan famfon da ake cewa ruwan famfo ba. Sai ka je inda ake, ka je gidan ruwa ka gani inda ake dafa ruwa, ka ga gawa ne, meye tarkace ne, duk ga yanan tarkace. Wani da ta wurin wari ke kuwi, an tace, an dafa, an yi wayewa, an sa chlorine, an miya, an yi ruwan famfo nake sha.
Famfo ko famfan fan. Shi ba abin da ya dame shi, yana shan ruwa, gashi da ƙasa a jikin shi, amma mai kyau ne. Mai kyau ne. Ok, akwai hadisi guda ɗaya ko? To bari mu karanta shi sai mu kawo ƙarshen babin sai mu dakata. Karatun bai fita sosai ba, amma dai ku yi haƙuri. Dan gwadanta ne dai kawai. حدثنا أبو حفص بن علي قال حدثنا أبو عاصم عن عمرو بن وهب قال رأيت محمد بن عبد الله بن أسيد إذا ركب. Ce na ga Abdullahi bin Muhammad bin Abdullahi bin Usaid idza rakiba, idan ya hau abin hawa ya shirya ya tafi aikin hajji, wa huwa muhrimun, ya tafi aikin hajji, wada'a thawbahu an mankibaihi, wato yakan cire haraminsa akan kafaɗansa, wa yada'uhu, yakan buɗe kafaɗansa, wa wada'ahu ala fakhidhaihi, wani lokaci kuma yakan cire haraminsa hakka ga ya dora shi akan cinyan shi, sai ya daura shi kaman zani. Fa qultu ma hadha, sai nace mishi menene wannan? Qala ra'aytu Abdullahi yaf'alu mithla hadha, ya ce na ga Abdullahi yana yin wannan. Wannan asarin hadisin yana da matsala a isnadin sa, akwai tattaunawa mai tsawo akan shi. Asalin fiqhun da yake so ya cire shine wani lokaci hatta a harami ana bambancewa tsakanin wanda suka zo daga ƙauye da wanda suka zo daga ina, daga birni, saboda raunin irin yadda suke sa harami. A asalin harami ko galibi nan ai an je aikin haji ko an je aikin haji, an je umra, an kuma karanta kuma ba je ba. Asalin harami ana rufa ne. In an zo tsawaful kudumi an shigo garin Makka dawafi, akan buɗe wannan hannun guda ɗaya, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo aikin haji sai aka ce wayyo sun je garin Madina yunwa da ciwo duk ya kama su sun rame. Sai ya ce to a buɗe nan a gana. Kuma da ya gudu da aka zaga aka dan zaga da fofoti a gane da mene da mora a ciki mala. Amma kai mai mugun neman lift daga nan zuwa nan lift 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 ko ina kake nema, ina kawai daga nan zaka je samu ruba, zaka dan gangara ta nan kawai ka gure ta kasuwan da'a nan zaka bi, ka bi ta kofan gayan, ka bi ta madaci, ka bi ta kufai na ka gangara ta tsakan kanun dutse. In ka ga wani maciji ka samu ka yanka ka sa an samu na kayan na miya ka gangara ka je shi ka dawo ba. Daga nan zuwa Madarkaci kana neman lift, ko daga nan unguwa za a je Amaru. Kai magajiya nan ma wai wani yana neman lift ya ganka da mota, da Allah ya rage ma ya riƙe zuwa, kai ba za ka dan motsa jikinka ba. Manzo Allah ya zaga aka dan wani ɓangare na zaga aka dan yi fofoti aka girgiza suka ga nan lafiya lau malam. Haka ake sa ga namiji. Na gana tafiya gayu malam yana tafiya ka rasa namiji ne ko na mace, an rasa gane wa yake tafiya, da abu ya hadi ya lalace. In ba nan ba ana so mutum ya zama a rufe ne, ba a son mutum ya buɗe jikin shi. Ko da yake wani lokaci don da ya je aikin haji ya san aikin haji, aikin haji fa ba wasa ne ba, billahi allazi la ilaha illa huwa wasa ne. Wace rana ne ake biji biji zaka ranar da aka sako Arfa aka zo Muzdalifa aka kwana, billahi lazi ko kai waye sai network ɗinka ya dawo hanya, ya dawo daidai inda kake. Sai kaji an ce yau mu tarwiya alhazai za su tafi aikin haji. Alhaji nagartacce in dai ba ma wanda ya saba zuwa hajin ba ne, ai kashe wayanka zaka yi, ba wai sim ba, amma na cire batar ɗin ka cire ka sa a leda ka daure kai ka aji, don wallahi za a shiga fafatawa ne. Kullun ƙauri ake aikin ya sauƙi, amma tunda Allah ya ce aiki aikin ne. To kuma ranar da ake aikin na ƙarshe, ranar da ka sako Arfa aka ce kun zo Muzdalifa kun kwana, za a kama hanya a je jifa. Ranar da za ga wani haramin nashi ya sa haka kamar rauni ya sun rushi ga ƙirji a waje, ya ɗaura abin gaba ɗaya ma haramin ya rikice. Tsaban wuya ne fa, billahi lazi tsaban wuya ne. To amma ko mun tsaban wuya ba haka ake so a yi ba. Tsaban wahala ta kan samu mutane duk sun burgice. Wani kaga ya saba a nan, wani kaga ya yi yaya ne, wani kaga ya ɗammara, wani ya ga dai nan, wani haramin ma ya kwanci. Shi yasa galibin zaka je aikin haji sai matanka ta kwa maka yanda ake daura zani, tunda dai ana yawo ne ba wando.
In za an je aikin hajji ba wando, mata ne suke sa sutura sai da suke sa, amma namiji mayafin nan kwara biyu shikenan. To wani zanin daga wani zagan shi a hannu, ga wuya, ga gajiya, ga mene, yana karara sababal sababal sababal, abu sai haƙuri. Allah ya taimake mu. Wannan hadisin bai karantar da mutum ya haka gaskiya. Yana karantar da wannan dressing din bai wannan hadisin baya karantar da mutum ya irin wannan in ya je aikin hajji. Ya harama ya je ya buɗe manki bai ko kuma ya ɗaura harami haka, sai dai yana nuna akwai masu yin irin haka, mafi yawan su ba su karatu ne ba. Na taɓa jin wani malami yana faɗi, ya ce ɗaya daga cikin malumanmu nan da ya rasu, ana ganin ya shahara da da'awa a filin Mina, sai ga wasu mata sun zo sun daura zani yankan dankali. Yankan mene malam nace? Me ya zani yankan dankali? A ɗaya ya zo ba ɗaya. Ai dankali za ga ana yanka shi ne ta haka. Yankan dankali. Ai ana gane mace mai kwalliya ne in ta iya daura zani ai. Ai mace dan teku wanka ta sa dogon riga ba ta iya kwalliya ba ai. Ta daura zani ne a ga kasan shi yayi round. In kasan shi bai round ba ya dan saba ko kadan ba ta iya kwalliya ba. Ba ta iya mene ba? Ka samu ballagaza ne kawai wannan ba ta iya kwalliya ba. Ai mace ana gane kwalliyanta ne a riga da zani. In ta daura zani yankan dankali to an samu matsala. Tana buƙatan ka koya mata yadda kake. To sai amma ta daura zani sai aka kasan shi yayi round daidai. To wannan kana da dan wani canji ka dan bata, ka dan mata kyauta. An gane wannan ko? In ta ce kuɗin cefa ne 1000 ne, ka bata 3000 stars. Kana gane ko? Sai ka bata 3000. Ka samu mace mai kwalliya malam. Halakila ma ta yi lalli. An ganta ta zo haka na a firgice, a ruɗe, kai kuma a watse. To kaga shi kenan gida ya wargaje shi kenan, abu ya watse gaba ɗaya. To sai ga sun ɗauro zani yankan dankali. Leɓe ɗaya ya kusa taɓan shafin kafansa na nan, ɗaya kuma ya yi sama sai ga sharaɓansu a waje. Aka ce a algata malam ba ku karantarwa ne ba ana ta ba da kuɗin da'awa ba? Ya ce a waɗannan sabbin musulunta ne. Yanzu suka musu to ana ta ba da kuɗin da'awa, ana ta ba da kuɗin da'awa, to wai ba ku karantar da su ne? Suka zo suka irin wannan shiga a cikin jama'a, aka ce a ai sabbin musulunta ne. A dunkule dai ku yi haƙuri da abin da ya samu a wannan yini. Sai a sa alama a nan wurin. In na samu wani tunani na ƙara fitar da wani fiƙin waɗannan ba hadisan babuban nan, to in ban samu ba gala ku samu da inda kuke karatu ku fitar da shi abin nan a cikin karatuttukan. An gane wannan ko? Sai mu tashi babu man ahabba kitmana sirri, don karatun babun da ke gaba bai da alaka ne da bayan kwata-kwata, shi yasa babu wani abu da zai dawo da mu bayan. Sai dai in za a yi bayanin bayan kawai, in kuma an samu yanayin bayan. Allah ya taimake mu. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya bar mu lafiya, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mana albarka. Kowa da bukatunsa da yake nema na alheri a wajen Allah, Allah ya biya masa. Abinda muke jin tsoro na sharri Allah ya kauda mana. Allah ya taimake mu wajen zaɓen shugabanni na ƙwarai. Fitintunun kafin zaɓe da lokacin zaɓe da bayan zaɓe Allah ya kauda mana. A shugabannin da suke shirin sauka, Allah ya ba su ikon sauke nauyin da ke kansu kafin su sauka. Waɗanda suke shirin hawa kuma Allah ya sa su hau cikin nasara. Allah ya sa mu samu shugabanni wanda za su yi mana addu'a, mai musu addu'a, su yi mana fatan alheri, mai musu fatan alheri. Ya Allah, dole ke cikin kunci na rayuwa ko wahala ko wasu fitintunu ko yake fama da magauta ko mahasada ko wasu damuwoyi ko jinya ko nasa ko na wani nasa, ya Allah ka ba shi mafita, ka ba mu mafita baki ɗaya. Ya Allah, wanda ke cikin yalwa, yake cikin wadata, yake cikin samu, yake cikin nasarar rayuwa, Allah ka ƙara buɗe mishi kofofin alheri. Allah ka ƙara buɗe mishi kofofin alheri, ka kare shi daga sharrin mahasada, ka sa mishi albarka ga abin da ka bashi. A makota wannan masallaci Allah ya ƙara mu gidajen su albarka, Allah ya ƙara mu rayuwar su albarka. Ya Allah muna ƙara tawassuli, ya Allah ka ƙara mu rayuwar mu albarka, Allah ka ƙara mu zuriyar mu albarka. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. وسبحانك اللهم نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.